Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Arman, kashi na 17. Tashi abu ya nuna ta da yatsa ya ce, so nawa zan faɗa miki idan ina yanke hukunci akan yayana ki daina min katsalandan. Ke kike da iko akan ta ko ni? Na rantse da Allah idan ba so kike ranki ya mugun ɓaci ba na kowa ya ɓaci, ki ƙara shigar min idan ina yanke hukunci. Ran na ya ɓaci, na kowa ma ya ɓaci, sai me? Ko me za ka yi min? Ko me za ka yi min? Yawa shirye nake wallahi. Mama Halima ce ta kama hannun mami ta ce, dan girman Allah Rahama ki shiru. Tun ɗazu da muke magana baki sa baki ba, yanzu ma ki yi shiru. Ki wa girman Allah darajar iyayenki ki wuce ɗaki. Da ƙyar Mama Halima ta samu mami ta wuce ciki. Mama Halima ta ce, yaya ku riƙa sassauta, ka riƙa sassauta zuciyarka. Dan Allah ka yi haƙuri ka janye maganar ka ta ƙarshe. Sauran duka mun amince da su, na ƙarshen ne tsauri. Cikin fara Abba ya ce, to ku tashi ku bani wuri. Dama na ce muku ai ɗaya ba zan haƙura cikin kuɗin nan ba. Idan bai yi muku ba babu dole, ku tashi ku bar min gida. Ana da take shan kuka muryar ta har ta rufe ta ce, na amince Abba. Ta faɗa tare da tashi tana kuka ta wuce bedroom ɗin mami. Tana zuwa ta haye kanta ta fashe da kuka kamar wacce aka yi wa mutuwa. Sosai kowa da ke falon sai da ya tausaya wa Aira. Sai sannan ya yi Umar ya magana ce, na Allah Abba ka yi haƙuri ka janye na ƙarshen. Na gama magana kuma babu ja babu ja da baya. Ya faɗa tare da tashi ya fice daga ɓangaren gabaki ɗaya. Girgiza kai Mama Halima ta yi, ta ce, ni ma Allah ka ni. Allah ya kyauta. Tukunna ta wuce ɗakin mami ta samu Aira na kanta sai riska kuka take. Mami ko ta yi tagumi sai wuci take. Zauna a gefen gado Mama Halima ce ta ce, ku yi haƙuri Rahama. Kalar ta mu jaraba kenan, Allah ya ba mu ikon cinye ta. Cikin hawaye mami ta ce, yanzu Halima ki duba ki ga akwai adalci a maganganun Alhaji kuwa? Numfasa Mama Halima ce ta tukunna ta ce, ni fa a gani na duk wannan maganganun ya yi su ne cikin fushi amma ba zai aiwatar ba. Tunani na kawai zai tsorata ta ne da hakan, amma sai nake ga ba zai mata aure ba. Ki duba ki ga yinta duka sai da suka kammala digiri ɗinsu. Akan ta ba zai karya aƙidar shi ba. Ku kwantar da hankalinku kawai. Tsoratarwa ce, sannan ma idan ya ce zai mata aure, ita da yanzu yana ta fita ina ma za ta fita bare har ta wani samu mijin da zai ce yana son ta. Baki ji me ya ce ba, sadakar ta zai ba da, mami ta faɗa tana hawaye. Duka faɗe ne yayi dan mu tsorata amma ba zai yi ba, zai sauko nan kusa. A jiya zuciya mami ta sauke ta ce, kila kuma hakan ne, Allah da ya shige mana gaba. Amin Mama Halima ta faɗa. Aira duk tana jin su sai sana hankalin ta ya dan fara kwanciya. Ɗagowa ta cikin kuka ta ce, ma dan Allah ki roƙe shi ya bari mu koma Kaduna tare. Tab, ina ne ina wannan mama na, kina ganin da ƙyar ma muka samu ya amshe mu. Idan na ce zan koma da ke ai rikicewa abin zai yi. Ki bari idan an kwana biyu zan dawo ne yanda ne na shawo kan shi ya bani ke. Sannan ya wuce. Sannan kuma ki kiyaye ki hakura da Mujahid na wani lokaci. Gyara ka yara ce tana hawaye. Ta je ta rungume mama tana kuka. Da ƙyar mama ta rarrashe ta ta samu ta hakura. Wajen la'asar tana kwance a ɗakin mami kanta sai ciwo yake mata. Amma ce ta shigo ta ce, Aira ki je Umar na kiranki. To ta faɗa tare suka fito. A falo ta same shi. Shi kaɗai, alamun Khadija ta fita daga ita sai shi ya ce amma ta wuce ta ba su waje. Kusa da shi ta je ta zauna cikin nutsuwa ya ce, Hajara, na ji duka abin da kika yi, yanzu Halimatu ke bani labari. Dan ba da labari sai yanzu na samu. Dan kyautawa ba ku kyauta ba, amma duka ya wuce sai a tari gaba. Ki yanzu faɗa min gaskiya, kina son Mujahid ko a'a? Magana ce ta tsakanina da ke. Ɗagowa Aira ce ta kalli ya Umar, dama ta san shi ba shi da matsala dan halin mamayo. Yana da haƙuri ga nutsuwa, komai cikin kwanciyar hankali yake bin shi. Ƙasa kai da kanta ba ta san lokacin da wasu zafafan hawaye suka zubo mata ba. Ta ce, ya ina son shi sosai kuma shi ma yana so na. Ba na son a raba mu. Ta ƙarasa faɗa tana hawaye. Girgiza kai Umar ya ce, Arman ba shi da aibu Aira. Da zan ce wai ki rabu da shi, amma ina ba ki shawarar ki san yadda kika yi kika rage son shi a cikin zuciyarki. Sannan duk yanda za ki yi ki haƙura da shi na 'yan wani lokacin. Ki samu ki shawo kan Abu ya bar ki jona makarantar ki. Kina ji na? Da abin da Abu ya ce ki dinga yi. Ki dinga barin abin da yana saboda kin san dai halin Abba.
Mu kanmu da girmanmu da komai kiyaye umarnin shi muke, bare ke duka yaushe kika zo duniyar. Goge hawayen ta ce, insha Allah ya zan yi da abin da kace, na gode. Yawa ko kefa yar wajena. Sannan ban ce ki tada hankalinki ba, ki yi rayuwarki kamar yadda kike a baya. Ki daina sa damuwa a ranki, ko so kike yar karamar kanwar mace ta kamu da hawan jini? So kike ki tsufa da wuri? Murmushi Ayra ta ce, a'a yaya, na daina daga yau. To shikenan, ko kefa yanzu ki je ki ci abinci, kin jiyar ƙanwata. To yaya, ta faɗa tare da tashi sosai ta ji sanyi a ranta. Ta ce, ni dai na yi sa'ar yayyu duka suna sona. Allah na gode maka da ka bani yan uwa masu sona. Ni dai ban san wani abu wai yan uwanci ba. Har mamaki take na a makaranta ana hirar yan uba ko ana zagin su. Ita dai duka ɗaya suka ɗauke ta. Da wannan tunanin ta koma ɗakin sa tare da Hafsa na sallah, ita ma alwalar ce ta je ta sallah. Suna gamawa amma ta zubo musu abinci a ɗakin, suka ci abincin su uku. A plate ɗaya suna ci suna hira. Ara ce ta ce, wai ɗazu daga ina kike na kamar tare kuke da Abba? Daga biyu ke muke registration muka je Abba ya min. Bayan tafiyar ki muka yi jarabawa. Kuma na ci sa'a na ta sun bani admission. Sosai na damu da bamu yi tare ba, kuma kin ga tare muka yi offline ta online. Girgiza kai Araji ta ce, Allah ya taimaka ya baki sa'a. Ni kan yanzu ba karatu ne a gabana ba, na ma ba haƙura da shi. Sosai amma ce mamakin jin abin da Ayra ta ce. Tana mata wani irin kallo ta ce, kamar ya ba karatu ne a gaban ki ba? To me a gaban naki? Kawai fa haka nan karatun ya fice muni a rai. Hafsa ce ta ce, amma ba ki da hankali Ayra, to idan ba karatu ba zaman me zaki a gidan? Turo baki ce ta ce, me abin rashin hankali, ra'ayi ne kowa da nasa. To mun ji ra'ayi ne, amma me zaki in ba karatun ba? Ni fa wallahi da so samu ne kawai mana aure ni da ya Arman. Wallahi kwata kwata ga baki da hankali na baya kan komai, yana kan shi. Kuma koma na je karatun Allah ba abun arziki zan yi ba, saboda tunanin shi ma ba zai bar ni karatu ba. Shi yasa ko a kaina da Abba ya ce ba zan je karatu ba, ni ya ma futashe ni. Ai in dai ba gani na ne a ɗakin ya Arman ba a matsayin matar shi, to sannan ne hankali na zai kwanta har na samu damar yin karatu cikin kwanciyar hankali. Sakatu amma da Hafsa suka yi suna kallon ta sosai ta ba su mamaki. Amma ce ta ce, cabɗi, lalle Aira, wace kanki wani irin tauri ne da shi. Da abin nan da aka yi saboda ke ba a je ko ina ba ma har kin tafi tunanin wai aure, auren ma da kuma Arman. Tsaki ta za ta ce, to ina ruwanki, ni ban san wani kabali da ba a ba, a bar maganar kawai. Hafsa ce ta ce, ni ban ga laifinki ba, inda kuke buga wannan love ɗin, ai kawai gwara a shige daga ciki kowa ma ya huta. Dariya Yara ce ta ce, shi yasa nake mugun son ki yar uwa. Dariya Hafsa ce ta ce, mu dai a taimaka kar a samar mana dan baba a waje. A bari dai sai an shiga daga ciki. Dan na ga dukkan kuke da shi. Ba kwa jin kira, kun yi nisa. Duka a baya Aira ta kai mata ta kauce ta ce, ke dama ya iska ce wallahi Hafsa. Dariya Hafsa ce ta ce, ya haƙuri uwar gida kuma amarya a gidan ya Arman. Insha Allah. Aira ta faɗa da ƙarfi. Amma ce ta ce, sarkin tura tirarri. Wannan ai ba magana ba ce, zuga ta fa kike yi. Dariya Aira ce ta ce, da a zuga ni da kara zuga ni, duk abin da na so. Duk abin da na so nake. Zugar ba ta hana ni kuma ba ta sanya ni in ji akan ya Arman ne. Girgiza kai kawai amma ta yi. Girgiza kai kawai amma ta yi don ƙanwata da ta riga ta yi nisa ba ta jin kira. Suna gama cin abinci Aira ta haye gado ta kwanta ta ce, bacci zan yi, kaina ke ciwo. Idan an yi magarba don Allah ku tashe ni. Kin san dai baccin yamma ba kyau. Amma ta faɗa tana gyara inda suka bata. Ke kika san wannan, Aira ta faɗa tana jan bargo. Sai kwanciyarta. Sai bayan magarba suka tashe ta. Tana tashi ta ji kanta ya daina ciwo, sallah ce ta fito falo. Ta tarar da inna cikin sauri na ta tayi ta tarbe ta. Ta ce, ‘'yan lele na shine kika tafi kika bani, duk na yi kewarki. Gidan baya min daɗi, sai yanzu nake tambayar Zainab. Take ban labarin abin da ya faru, wai ubanki ko gidana ya hana ki zuwa. Raba me yake son yi kenan? Ina ta faɗa tana share hawaye. Dariya Ara ce ta ce, haba ma ina, kin san ni da ke mutuka raba. Ki bari kawai ya wuce, na san zai bar ni. Yawa yake ki ya dama na san ki yar arziki ce. Ba za ki juya mun baya ba.
Ita da yara murmushi ce tare da tashi ta ce, "Bari na shiga wajen mami." Tashi na ta ce, "Ni ma bari na wuce, dama ganin ki kawai na zo." Rungume na Aira ta tare da shigewa ɗakin mami. A gado ta tarar da mami da mama Halima suna hira. Dama tun da aka auro mami kawaye ne saboda sani ne. Tsayawa ta tare da gyaran murya. Kallonta suka yi, mami ta ce, "Lafiya?" So su kai ta ce, "Lafiya mami." Sannan ta kalli mama Halima ta ce, "Mama, na Allah wayar ki zaki ara mu." Mami ce ta karabta ce, "Uban me zaki mata da waya?" "Ba komai mami." Wayar mama Halima ce ta ringin. Duba mai kiran ta sai kuma ta murmushi ta ɗauka. Daga ɗaya ɓangaren Arman ya ce, "Haba mama, tun ɗazu nake kiran ki ba ta shiga. Ina mai cutie? Tun ɗazu na kasa samun sukuni kwata-kwata. Ban ji muryar ta ba yau. Ban ji muryar ta ba yau. Idan ban ji muryar ta ba, ba zan iya bacci ba wallahi. Mama, please ki kai mata wayar." Kallon juna mami suka yi saboda wayar a handsfree take. Girgiza kai mami ta yi, mama ta ce, "To sarkin yan rashin kunya. To sarkin yan rashin kunya. Ai kama tambaya mun iso lafiya ko?" Kamar wanda zai yi ba ya ce, "Na san ma kun je lafiya insha Allah, ni dai ba ne ta please." Aira duk tana tsaye jin muryar sahibin nata sai ta ji wani farin ciki ya mamaye zuciyarta. Mama ce ta ce, "Zo ki amsa." Aira aje tuntuɓe ta ce ta amshi waya ta kara a kunne kamar wadda za ta kuka ta ce, "Ma yaya." Ajiyar zuciya ɓangaren Arman ya sauke ce, "Ma cutie, kina dai lafiya?" Kira mai kai ce kamar yana gabanta. "Alhamdulillah, kun je lafiya ya hanya? Da fatan dai baki wahala ba ko?" Gida mishi kai ce ta ce, "Alhamdulillah." Kallon su mama ta yi za ta tashi ta tafi, mami ta ce, "Dawo, ba inda zaki. Ga wayar a nan," ta faɗa tana hararta. Can gefe yara ta da ta tsuguna, Arman ne ya ce, "Ya dai na ga kin yi sanyi, ko abba ya riƙe ki?" "A'a ya bai mun komai ba. Su mami na wajen shi yasa ka ji haka," ta faɗa yanda ba za su ji ta ba. "Wai kina nufin a gaban mami muke waya kenan? Yanzu ita ma ta hakura mu yi tare?" Murmushi ta ce, "Abin da nake tunani kenan, don ko faɗa ba ta yi min ba." "Alhamdulillah," Arman ya faɗa, sannan ya ce, "Gaskiya na yi farin ciki. Dama ba na faɗa miki ba, a wannan abin da muka yi zai iya sawa su yi sanyi." Murmushi yaron ta yi, Arman ya ce, "To ban labarin, ya kuka yi da Abba?" Kallon su mami ce ta ga hirarsu suke, ta ce, "Ya zan faɗa maka amma ba yanzu ba, sai ba sa wajen. To yanzu ina wayarki? Wai duka biyun fa ba sa shiga." "Tana ɓangaren ina dukkan su, idan na samu ko zuwa gobe zan sa a ɗauko min sai na yi cajin su. Na san mutuwa suka yi ba caji." "Oke, ke ba za ki je ki ɗauko su yanzu ba? Kin san ba na jure rashin jin muryarki. Zan faɗa maka duka yaya, sai an jima." "Oke, bye, ki kula da kanki kin ji?" Murmushi ta yi ta marmar da martani a hankali saboda ba ta son su mama su ji. Sannan suka yi bankwana, mama ta mika wayar ta ce, "Gashi mama." Kallanta mama ce ta ce, "Bakin ce zaki aro wayar ba, tafi da ita mana." Sosa kai ce tana murmushi ta ce, "Shikenan mama, dama dama shi za ki kira ko?" Mami ta faɗa tana hararta. Fatar yara ce ta ce, "Ani dai ban ce ba." Sannan ta ɗauko Amir da ke ƙasa yana rarrafe. Ya miƙe zai faɗo kayan kwalliyar da ke madubi daga zai rikito da su. Ta ce, "Wannan ɗan naki maɓarnaci ne wallahi. Ai bai kai kafar ɓarnar da kika yi ba," in ji mami. "Kai mami, ni ɗin kuma," ta faɗa tare da barin ɗakin tare da Amir. Suna fita mama Halima ta kalli mami ta ce, "Ki dinga janta a jiki dan Allah, in ba wajen ki ba ina za ta je ta bi sanyi?" Girgiza kai kawai mami ta ce, "Ina bakin ƙoƙari na Halima, wallahi ni abin da ya sa ma tun farko na nuna bana son tarayyarta da shi, kar ya lalata min ya, shi yasa ni dai sawa da ce kawai, don wallahi yarinyar nan ta yi nisa yanda ba kya tunani. Ba abin da zai faru sai alkhairi insha Allah, da za mu ta yi. Ai ni ce shaida, wallahi yaran nan ba ƙaramin so suke wa junansu ba." Ranar sun jima suna tattaunawa akan lamarin Sa'ira. Washe gari su Mama Halima suka shirya za su tafi. Aira ce take magiya akan abar Hafsa. Ita ma Hafsan tana so a barta, mama ce ta ce a'a, ita take min aiki. Ita ce ƙarfin aikin gidan fa, kun san ni ba mai aiki ce nake da ita ba. Mami ta ce, "Ke dai kiwa ce da ke wallahi Halima, ki bar ta dan huta ko sati 2 ne ma." Dariya mama ce ta ce, "Ba za ki gane ba wallahi, ban yi aikin gidan nan ni kaɗai ba. Amma za ta zo kwanan nan.
Ya Umar ne suka yi sallama shi da matar shi. Kallon mama ya ce, "Mama, ba dai tafiya ba. Wallahi baba na wucewa za mu yi." Kallon Hafsa da ya ce, "Amma ba da ita ba za ki tafi ko?" Dariya sai ta ce, "Tare mana. Haba mama, ki bar ta mana ta kwana 2. Wanda yasa ba kya son barin ta ta zumunci?" Mami ce ta ce, "Kai ma dai ka faɗa." Hafsa ce ta ce, "Dan Allah mama ki bar ni ko sati ɗaya na yi." Mami ce ta amshi jakarta ta kaya ta ce, "Mun rinjaye ki, ba inda za ta." Dariya mama ce ta ce, "Ai dole ma na bar muku ita, an yi min ci aka." Haka sai murna take ita da Aira. Aira ce ta raɗa mata ta ce, "Wai sista, ba ki ga yadda ya Umar ke kallon ki ba ne? Matar shi sai aiko miki harara take." Dariya Hafsa ce ta ce, "Kai Aira, sharri kawai zaki min." Juyawa suka yi suka koma ciki. Mama Halima kuma ta tafi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.